Sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, muna jaddadawa za su kira mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su kira mu kai tsaye ko su yi mana test. Za mu ce su kira, wato mu yi musu reply mu ce su kira. Allah shi datar da mu. Bayani ne akan abin da ya shafi ƙurajen fuska, ƙanana masu ruwa ko kuma ba masu ruwa ba, masu fitowa ɓulu-ɓulu, ko masu fesowa, ko masu yi kaman tabo, ko kuma idan an sosa sai ka ga ƙurji ya fito a fuska. Ga wata hanya mafi sauƙi da za ku riƙa amfani da shi, zai kashe ƙurajen fuska cikin yarda Allah cikin kuma ƙanƙanin lokaci. Ko wasu irin ƙuraje ne, ba maganan ƙurjin kaza ko ƙurjin kaza ko ƙurjin kaza. Abu ne mafi sauƙi wanda za ku riƙa shafa shi a fuskarku idan za ku kwanta bacci. Da safe ku shiga wanka abinku. Man kanumfari, man kanumfari, ko mace ko namiji, duk wanda ya san yana da ƙuraje a fuskar shi suna damun shi, masu ƙaiƙayi ko masu ruwa ko ma menene ko pimples ko me, ka ɗan samu man kanumfari ka ɗan ɗiga a hannunka kaɗan kamar za ka shafa mai, ka shafa wannan ƙurajen, za ka ji raɗaɗi, akwai zafi kaɗan, za ka ɗan ɗiga, ka ɗan dangwalo, in kuma auduga ce ka ɗan dangwalo sai ka goggoga. Kullum kai wannan. In ka sai 'yar kwalbar kanumfarin dududu, ina da ita a nan ma, ina ga dududu ba ta wuce 200 ba ko 200 da wani abu. Dududu ba ta wuce da to wannan sai kai maka wata 4 ko wata 5 kana amfani da shi. Kamar wannan, ka ɗan dangwalo ka shafe fuskarka in za ka kwanta. Da safe kai wanka. Bi iznillahi rabbi, duk yanda ƙurajen fuska suka dame ka, ci gaba da wannan, ƙurajen za su mutu. Man kanumfari. Da fatan za a gwada, an gwada kuma an ga yayi, a sanar da wasu domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Masu.